Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Amir Bashir. A yau insha Allahu zan nuna muku hanyar da zaka bi domin yin DCA, ma'ana ka yi amfani da kalanda na wayanka wajen siyar ka rarraba kuɗinka ne kullum ko duk sati, whatever. So insha Allahu a wannan bidiyon I will take you through how to set calendar a cikin wayanku. Da farko abin da zaka yi, zaka shiga wannan application din na calendar idan kana da shi, gashi nan. Wannan shine calendar. So idan ka buɗe wannan calendar, in ka shiga zai kawo ka kamar haka. So the first thing da zaka fara yi shine, misali ka je ka yi analysis akan project. So da zaran ka shigo wannan wajen cikin calendar naka, sai ka danna wannan circle din na sama wannan wajen. So da zaran ka taba shi, zai kawo ka nan gurin. To abinda zaka yi wajen add event din nan shine zaka rubuta wannan abin. Misali zaka ce buying, misali buying File every week. So misali zaka dinga siyan, reminder ce, tunda event sai zai dinga notifying naka based on choosing time frame da kai amfani da shi, zai dinga reminding naka. So zaka yi selecting misali from all day, every day kenan. Misali zaka yi selecting from today, that's 15 November, har zuwa nan da misali ƙarshen shekara, 1st January, misali January 1st, January 1st. Sai kai selecting wannan event ɗin, ka ɗora shi January 1st 2025. So gashi nan repeating every week ne, tunda every Friday misali, ko kuma every Monday to Friday, no, every Friday za mu selecting. So mu selecting every Friday, mai back, shikenan. Alarm reminder, reminding naka, shikenan kawai. So da zaran kayi wannan, kayi creating wannan event din. So every week yanzu wannan zai dinga reminding naka, zai dinga notifying naka, sorry, zai dinga notifying naka cewa ka dinga siyan wannan Filecoin din every week, every Friday zai dinga reminding naka. So da zaran yayi reminding naka, baka je kayi indicating ba ko kayi selecting cewa kayi acknowledging wannan abin, zai dinga reminding naka washe gari da sauransu. So wannan shine first way da zaka yi wannan. Bayan wannan zaka iya shiga ta cikin exchange ɗinka. Misali zaka iya amfani da Bybit. Misali in ka buɗe Bybit ɗinka, zaka shiga wajen nan na more, wajen more ɗin nan. So da ka shiga wajen more ɗin nan, akwai waje a nan gurin da yake nuna maka DCA trading bot. Gashi nan, DCA trading bot. So idan ka shiga wannan DCA trading bot ɗin, abu na farko da zaka fara yi a nan ne zaka saita wannan DCA ɗin naka. Sai ka shiga nan gurin, za ga gashi nan currency USDT da kuma USDC. So wannan su ne selected stablecoin da zaka iya amfani da su wajen trading wannan bot ɗin. So abin da zaka yi yanzu, zaka zaɓo wannan coin ɗin da kake so ka dinga siya duk sati. Kaga wannan hanya ce mai sauƙi unlike wancan. So a nan gurin yanzu zaka shiga cikin wannan BTC, wajen da aka rubuta BTC ɗin nan. So da zaran ka shiga nan gurin, zaka taɓa wannan sama, ka danna search. Idan ka danna search, misali zaka ce misali kai selecting Filecoin. Gashi nan ya appearing File. Sai in yi selecting, in cire BTC, sai in danna confirm, sai in danna confirm. Ka gani Filecoin ya zo. Idan ma ba guda ɗaya nake so ba, zan iya adding more than ɗaya. In ƙara shiga wajen add coin ɗin nan, wannan wajen, wannan gurin. Idan na shiga wajen add coin ɗin nan, add crypto. So idan na danna add crypto, zai kawo ni in ƙara ɗora wani. Misali zan iya ƙara selecting, in ce misali, let's say SUI misali. So idan na yi selecting wannan SUI ɗin, zai kawo min shi, sorry. So idan ya kawo min shi, zan yi selecting, zan taɓa shi, sai in danna confirm. In na danna confirm, za ku ga ya nuno min options guda biyu, ga su nan, from $20 to $600, from $1 to $600,000. So abinda zan yi yanzu, zan yi selecting adadin. Misali zan sai na $100 Filecoin kenan, zan sai na $200 SUI. So idan na zo nan gurin, zan yi selecting investment frequency, zan ce every week, every week zan dinga siya. In total amount da ne selecting shine $300, 300 USDT. So dole sai balance ina ya kasance akwai 300 USDT a funding account ina. So yanzu ina so in yi, dole sai na yi transfer kuɗi na da ke spot account sun dawo funding, sannan sai in executing. Da zaran ka yi selecting wannan $300 din, ka saka a nan gurin, sai ka danna create now. Da ka creating, zai yi delivering. Yana delivering, shikenan, duk bayan sati ɗaya za a dinga siya maka wannan Filecoin ɗin na $100, su kuma na $200. Idan ina so zan iya cewa wannan na $50, na $50 misali, sorry, na $50, wannan kuma na $10. To duk sati, every week, Zai kasance za a dinga siya min wannan amount. Idan har akwai kuɗi a funding account ina, automatically za a dinga creating wannan order. So ba ni da wani shakku ko tantama, da zaran wannan lokacin ya cika za a dinga siya min. So abu na gaba yadda za mu yi shine, bari in kunna TradingView na, za ku ga yadda ake yi. Misali yanzu kai as a trader to na TradingView, idan ka shiga misali a nan gurin, za ka ce ai kana so ka sai wannan coin ɗin, ka yi selecting coin, ka yi selecting time frame. So misali ina so in sai wannan coin ɗin, so amma ina so in yi approach na DCA. So misali yanzu a nan gurin ga level nan, wannan is a level da ya breaking out, is a support level, level of demand, obvious, 1 2 3, yanzu ya dawo kan shi. So misali yanzu lokacin da wannan coin ɗin ya fasa wannan resistance ɗin, a nan gurin yana matsayin resistance. So da zaran ya fasa, sai yi dividing wannan capital ɗin nawa, sai yi investing how much? Sai yi investing $150. Misali, let's assume ina so in sai wannan coin ɗin na 50, na $100. So sai yi investing $50 a wannan wajen. So zan shiga da 50% na account ina a nan gurin, zan shiga da 50% ina a nan gurin. So da zaran wannan coin ɗin ya dawo nan gurin, kaga yana dawowa nan gurin kuma sai in shiga, kaga na samu retest. So da zaran ya tashi a nan gurin, idan kaga bai dawo ba, still I am in profit. Idan ya dawo kuma, still na getting exposure to wannan token ɗin. So kaga ko da za a samu wani abu, ba abin da zai shige ni. Idan ya tafi can gurin ya dawo, zan shiga. Idan bai dawo ba kuma, shikenan, na shiga da 50%. So a nan gurin, as in wanda yake amfani da wannan technical analysis ɗin, wannan approach ake amfani da shi. So kaga a nan gurin definitely idan ya dawo kana shiga, idan bai dawo ba, kaga a nan gurin definitely za ka yi taking advantage wannan crypto coin ɗin ka shiga completely. So this is how you can do wannan DCA ɗin. So thank you for watching. Idan ka yi enjoying bidiyon, za ka iya ka danna subscribe, sannan ka yi sharing wannan bidiyon don wasu su amfana. Na gode.